Ta ƙarƙashin Jama'atu Ahli Sunna wal Jama'a akan kitabu wa sunna. Allah shi mana muwafaka.
Amin.
Wannan da muke so mai magana ita ce tahiya. Lafazin da ake yawan karanta ta, jama'a ke karantawa, mun sha faɗa cewa lafazin yana da kuskure. Shine a karanta ta attahiyatu lillah. Abin da ya kamata a karanta ta attahiyatu lillah. Kamar yadda na yi bayani a baya, bayan ruwayar bin Abdullahi bin Umar da ruwayar bin Mas'udin da Umar bin Khattab, akwai ruwayar Abdullahi bin Abbas. Bayan su akwai ruwayar Abu Musa Ash'ari, biyar kenan. Na shida ruwayar Aisha radiyallahu anha. Domin wasu na ce akwai Abdullahi bin Abbas, abin nan Aba Huraira. La, Aba Huraira baya cikin waɗanda suka ruwaito alfaz na ruwayoyi daga cikin tahiya ga baki ɗayanta. Karanta ta a cikin sallar farilla sunna ce mu'akkada, bal Malikiya mata ce hukunci biyu ne. Karanta ta sunna, zama a yi zaune a karanta ta a zaune sunna. Don haka suka ce duk mutumin da bai karanta ta ba, to sai ya yi sujada ƙabliya, domin ya rage sunnoni guda biyu masu ƙarfi. Shin wannan tahiya yaya ya kamata a karanta ta? Lokacin alarama da zan baka bai yi ba, saura kaɗan. Da yawan mu muna karanta ta yana cutar da ma sallar farilla gaba ɗaya, domin akwai wani sashe nata wanda idan ka jaye shi a cikin sallah, to gaba ɗaya sallan ka bai inganta ba, bai kammala ba, shine ƙarshenta. Amma lafazin attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadallahi salihin. Sannan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da yawan muna muke tsayawa. Duk mutumin da ya tsaya nan a sallar farilla, sallar shi bai inganta ba. Dole sai ka kammala muhimman abubuwa guda biyu. Daga abduhu wa rasulu za ka karanta Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan tana da ruwayoyi kusan kala uku ma ko huɗu. Duk wanda ka karanta, in dai salatu Ibrahimiyya ne, ya inganta. In ka karanta abin da ba salatu Ibrahimiyya ba, sallan kana da naƙasu. Ko da ko salatin ka yi, kamar ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sallan ka yana da naƙasu. Dole a wanga bagire salatu Ibrahimiyya. Dole a sallan jana'iza raka'a na biyu, ma'ana kabbara na biyu bayan takbiratul ihram an yi Fatiha, kabbara na biyu an kare shi salatu Ibrahimiyya a sallar janaza. In ka karanta abinda bai kai yawan tsawon salatu Ibrahimiyya ba, sallan ka yana da naƙasu, sallan ka bai inganta ba. In ka gama wannan salatu Ibrahimiyya, za ka nemi tsarin Allah ga abubuwa huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Wannan shine ƙarshen abin da ke cutar da kai a sallar farilla in baka yi ba. Ka zo da tahiya, sannan ka zo da wannan salatu Ibrahimiyya, ka rufe da neman tsarin Allah ga abubuwa huɗu. Yanzu bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Alarama, ba ni kalma ɗaya na farkon wannan tahiya ɗin, me ya ce? Attahiyatu.
Attahiyatu lillah.
Alarama ya ce attahiyatu lillah. Lafazin attahiyatu yana so ya nuna muku addinin Allah ba a baka dama mutulakan ka yi abin da ka ga dama ba. Hatta gaishe-gaishen ku na yau da gobe.